Approves recruitment of 2,000 forest security operatives CG. PDP Group hails Governors Lamido Jatto commitment to party unity. PDP governors hails Adeleke over successful Osun LG polls.
Waɗannan wasu ne daga cikin ɗaliban makarantar sakandare ta GSS Bacirawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano, a lokacin da suke gabatar da jawabai da shirye-shiryen rediyo ciki da karanta labarai, a yayin da makarantar ta shirya musu taro na musamman da zai ba wa ɗaliban ƙwarin gwiwa don tabbatar da ƙwazo kan abin da suka koya a makarantar.
Kano State Government to spend 4.6 billion on new classrooms constructed in 2025.
Malam Ibrahim Muhammad shine shugaban makarantar.
Yau muna gudanar da taron jawabai da rarraba kyaututtuka ga ɗalibai da malamai masu hazaƙa na wannan zangon karatu na 2024-2025. Abin da ya ja hankalinmu, ƙoƙarin gwamnatin jiha na haɓaka makarantun gwamnati, cewa lallai lallai ya kamata makarantun gwamnati su dinga yin irin waɗannan tsare-tsare kamar yadda private school suke yi, kuma yara suke jin daɗi, don a ba su ƙwarin gwiwa su dinga jin su ma za su iya. Wannan ya sa gwamnati, mai girma gwamnan jihar Kano, ya ba da umarnin cewa lallai lallai makarantun gwamnati a zaɓo su su fara yin wannan aiki, domin a san cewa makarantun gwamnati gaba suke da makarantun da suke wato na masu zaman kansu.
Za a rufe mai ido sai ta nuna iyaye, amma muna so na Allah ba wanda ka a faɗa. Kawai za ta nuna wa mutane kowa ya gani, sai a buɗe mai ido ya zaɓi wani local government ta nuna.
Ɗaliban sun gabatar da jawabai iri-iri da kuma wasan kwaikwayo a gaban iyaye da shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, wanda ya samu wakilcin Awal Idris Isa Bacirawa mataimakinsa, da kuma shugabanni a fannin ilimi har ma da DPO 'yan sanda. Alhaji Auwalu Bello shine ya wakilci babban sakatare na hukumar ilimin makarantun sakandare na jihar Kano.
Dama mu ɗalibai ba wai ɗaliban Bacirawa ba ne kawai, insha Allahu a wannan ƙadamin da ake ciki ɗalibanmu gaba ɗaya na Kano suna iya bakin ƙoƙarinsu. Muna godewa malamai bisa jajircewa da suka yi wajen koyawa waɗannan yara namu ba wai ilimin ba kawai, a hadda tarbiyya.
Ɗaya daga cikin ɗalibai da suka gabatar da labarai a lokacin taron ya faɗa mun cewa.
Sunana Isaac Rabiu. Na ji matuƙar farin ciki sosai bisa yadda muke gabatar da wannan labarai, sai nake jin cewa da ma a ce mu ma za mu kasance kamar irin 'yan jarida, yadda za mu kasance mu dinga yin labarai kowa ya dinga ji.
Muhammad Adam, wanda 'ya'yansa uku ne a makarantar ta GSS Bacirawa, ya ce ya ji ƙwarin gwiwa sosai da ganin yadda ɗalibai ke nuna hazaƙa a makarantar.
Na gode Allah, abubuwan da na je na fahimci abubuwa da yawa akan makaranta, fahimta da kuma biyayya akan makarantar nan mai albarka. Ina ƙara godiya kuma na ji daɗin abubuwan da suke makaranta a ciki.
Shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Awal Idris Isa Bacirawa, ya ce.
Muna iya ƙoƙarinmu na ganin cewar duk wani abu da ya shafa harkar ilimi mun tashi tsaye mun ba da gudunmuwa yadda ilimi zai inganta. Wannan ce ta ba da dama a ƙaramar hukumar Ungogo tun lokacin da ya girma gwamnan jihar Kano ya kafa kwamitin ko ta kwana ka harkar ilimi, wanda aka kafa aka naɗa Alai Sammani a matsayin ciyaman na wannan kwamiti a ƙaramar hukumar Ungogo. Ba dare ba rana muke bibiya, muke ta bi inda muka ga abin da ya kamata a yi a gyara, muna nan muna ta ƙoƙarin yi.
Wannan wani mataki ne na tabbatar da umarnin gwamnatin jihar Kano na inganta ilimi a dukkanin makarantun jihar domin ganin ɗaliban makarantun sakandare sun yi fice. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM Online.